In ma ba ka gane ko ba, to ka gane a dunkule. Yin tattali, yin tanadi wajibi ne akan al'umman musulmai. Ƙasa a dunkule dole ta yi tanadi. Dukkan kuɗin ƙasan su tafiyar da su wurin makamai. Ba su wawashe kuɗin ba, wannan ya washe, wannan ya washe, wannan ya washe. In an yi magana za koma tsofaffin makamai a ɗauko, akwai guntu a wuri kaza, akwai guntu a wuri kaza, an haɗa gaba ɗaya an sayo ƙwara kaza, an yi wane ne kaza, duk kwarmaton in an tura ma a sayo ɗin, sai dai ka je an ɗebi miliyan kaza an kai tsaro. Tunda tsare ba a bincike. Nan ko mutane ne suka washe. To saboda haka nan wannan kam dole shugabanni su tsare amana, tanadi, akadul obati, a shirya yara, a shirya masana. Kada yanzu yaƙi na ilimi ne, akwai ilimi ciki, akwai sane-sane a ciki. Istidadu tam ala ummatil islam fi silmi wal harbi sawa. Sai ka ga ka rasa ka ce to ah, wai mai magana nan a ina yake ne? A ƙasashen Larabawa. Ba Larabe ne? A'a. Ba Larabe ne, musulmi ne, cikakken musulmi ɗan Morocco ko ɗan Algeria. To ya aka yi garin haka yanzu su can garin sun san wannan karatun? Eh. Babban lecturer ne ma a jami'atul islamiyya. Kuma shekaransa kaza yana karantarwa a nan masallaci inda annabi yake karantarwa, ko a ce inda Maliku ke karantarwa. To ai akwai inda ya ware maganan, ka ɗauko jihadi na Minhajul Muslim. Kaga inda ya ba da shawara cewa ice aikin soja ma farilla ne inda ba na manta ba. Kowa dole a cikin al'ummar musulmai bai halatta yaro je kama sana bai aikin soja ba. Dole ka je a gurza ka a wa abun nan ɗinka. To in kana da sana'an, kana sha'awan sana'an, ka je yaƙi ko ka je wajen tsaron ko ka je kaza. To bayan ka gurzu ka iya, an tabbatar da ka gwanance, sai ya ce to shikenan, in za ka shiga ciki. An ko ba za ka je ba, kasuwanci za ka, to tafi kasuwancinka, amma fa ka san a koyaushe za a iya tare dakatar da kai. Eh, eh, ko ta kwana ribadi. Amma duk ai dan musulmi shawarar da ya bayar kenan, duk mu ƙasashen musulmai ya wajaba dukkan wani dan musulmi aikin soja. Duk wata wahala da ake sha na training ɗin nan kaza duk ya wajaba ya zama ya sani, ya iya komai. To daga nan sai ya zaɓa. Aikin gwamnati zai je wajen rubuce-rubuce, amma dai still soja ne. A'a, zai koma kasuwancinsa, zai bai ma ruwan shi da gwamnati, eh, ya je abunsa, amma dai ya san zaman soja yake. In yi sa'a ma a haka ya Allah ya rubuta masa ladan riba kamar yadda malamin ya faɗi. Da yadda na tuna wannan yanzu da ina ga sai na ɗauko Minhajul Muslim ɗin mana ta wuce. To amma yanzu kai ko kofin min ku je ku karanta wurin. Ko da ko kila kuna ga kaman ba abu mamaki ne ba. A ce yau ƙasan Laraban gaba ɗaya ga irin yadda.